Dela, ga maganin na kawo, zan jiƙa miki.
Ina roƙonka don Allah da Annabi da ka yafe mini, wannan cutan ba na tashi ba ne.
Haba Dela, ya za ki dinga faɗin haka? Ciwo bai san inda rai yake ba fa. Allah da ya halicce ki Dela, shi ya san inda rayuwarki take.
Ba a sanin lokacin mutuwa. Kuma ba na son Allah ya kama ni da laifinka. Burina ka yafe mini laifin da na yi maka.
Haba Dela, me kika yi min? Ga min me kika yi min Dela, wanda ba zan iya yafe miki ba Dela.
Buba, akwai wanda baka sani ba. Na yaudare ka, na kuma ci amanan aure. Ga ƙarshen sakamako na inda ya kasance.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku. Na shiga uku.
Barka, me ya faru da ke a cikin wannan yanayin da ban saba ganin ki ba, kuma a cikin wannan daren?
Duk halin da ɗan adam ya tsinci da kansa, ya yi haƙuri ya ɗau dangana. Sadau, ni da kai rayuwa ta zo ƙarshe.
Marka, idan kika tafi kika banni, rayuwa ta ba ta da wani amfani. Allah ya halicci ruhin mu tare. Idan naki ruhin ya tafi ya nawa ruhin, ba zan iya rayuwa ba Marka. Kunci da damuwa su ne za su cike gurbin ki Marka. Marka! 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 Marka!
Na ganka cikin dare haka ko tsoro baka ji. Me ya kawo ka gidanmu?
Wai mafarki ne, wayansu kuraje da sun fito miki a jiki. Kuma muna zaune muna magana da ke a cikin wani daji mai duhu. Kan mu gama magana wata halitta ta zo ta janye ki. Ina ta ƙoƙarin na jawo ki, aka janye ki aka tafi da ke. Shi na ce bara in zo in gani ko da gaske ne.
Sadau, in ban da abin ka mafarki ai ba gaskiya ba ne. Yanzu dai ai ka ga ba komai. Yanzu mu je in raka kar baba ya fito ya same ka.
Lafiya ki kalau ko?
Lafiya ƙalau, gashi kana gani, mu je in raka. Dama Sadau ne ya zo yake.
Yi shiru, duk na ji abin da ya faɗa. Ina so ki gaya mishi kada ya sake ya ƙara aikata wani abu makamancin wannan, kuskure ne. Kin ji ko? Shige.
Shi.
Wa Ubale.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, ina gajiya.
Ya gajiya.
Gidan lafiya.
Ya ayyuka.
Ya iyali.
Alhamdulillah.
Sannu Malam Ubale.
Kai ne da tsakar rana haka?
Wallahi ni ne. Ni ne wallahi Malam Ubale.
Na'am.
Na zo maka wata tambaya ne.
Na'am.
Shin ko ka san Sadau yana zuwa wajen 'yata?
Kwarai da gaske. Dan na taɓa jin taɗin a wajen gyatumarsa.
Ina ganin lokaci ya ba mu dama da a matsayinmu na iyaye za mu sauke nauyin da ya rataya a wuyanmu.
Ikon Allah. Ai ni ya kamata ma a ce na zo na same ka da wannan zance. Cikin ikon Allah kuma sai gashi kai Allah ya nufa da zuwa wajena. To da Allah a ɗan ba mu lokaci domin mu gama ɗan kikkin tsawa.
Ai wannan ba matsala ba ne. Na gode ƙwarai. To sai na ji daga gare ka. Na gode Malam Ubale, na gode madalla. Madalla. A gaida gidan.
Kai, to Madalla.
Gidan yaji. Yau a kawo
Marka.
Na'am.
Wani biskit ne na saro. Duk garin nan babu wanda ya taɓa cinsa. Nace sai na kawo miki kin ci sannan kowa ya zo ya siya. Kin gan shi?
Na gode, Allah ya kawo kasuwa.
Sannan kuma sai alawoyi masu ɗan karan daɗi, na san ki da son zaƙi ko?
Na gode, Allah ya kawo kasuwa.
Amin amin, na gode. Wato Marka, kin ga zuwa na da daddare gidanku ya zama alheri domin ko ya zama sila aurenmu.
Haka ne. Ai ko ni ma an tambaye ni ko ina son ka.
Sai kika ce ni? To shikenan. Labarin zuciya a tambayi fuska. To, Marka, sai mu fara shirye-shirye. Ubangiji Allah ya tabbatar mana da alheri.
Gaskiya ne. Kaya kenan mafarkinka ya tabbata ba gaskiya ba.
Kai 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 kai, ni ba ma na son a tuna maganar mafarkin nan wallahi. Sai in ji tsigar jikina tana tashi saboda har yanzu in na tuna wallahi sai in ji wani iri.
To Allah ya kyauta. Allah kuma ya tsare.
Amin amin. Allah ya bi mu tare.
Kin yi shiru baki ce da ni komai ba.
Nazari nake akan maganar auren 'yan matan wannan zamanin. Ka san mun daɗe ba mu samu aihuwan shi ba. Har sai da na yanke ƙauna saboda ciwo. Don haka kaga rana ɗaya ba za a zo a min sanadin yaro ba.
Kin yi magana a baibai. Dan ko ban fahimce ki ba.
Ka san 'yan matan zamani da yawace-yawacen bin samari. Don haka ni nake tsoron kai ya je ya auro mana mai ciwon ƙanjamau.
Haba ta Salluwa. Kamar baki san yarinyar ba? 'Yar gidan Malam Sammani ce fa.
Ko 'yar gidan waye ba Malam Sammani ba. Sai an je an yi gwajin jini in ana so a samu albarka ta a cikin wannan maganar auren.
Haba Tasalluwa, meye dalilanki na cewa lalle sai an yi gwajin jini? Ba kya tsoron cewa kar ya ga kamar muna zargin 'yarsa da wani mugun hali?
To ya faɗa mana, bayan kullum muna ji a rediyo an ce idan za a yi aure a je a dinga yin gwaji? Mu kuma sai mu zauna mu zuba ido?
Lallai kam. Lallai yaran nan sun shaƙu, gaskiya ne. Ni ma na san haka wallahi.
Ai shakuwarsu ta kai matuƙa. Kuma duk lokacin da kika ga yara sun shaƙu haka, mafita guda ɗaya ce, a haɗa su aure.
Gaskiya ne.
In ba haka ba, to wallahi fitina ce za ta biyo baya.
Allah ma ya kiyaye. Ba ma fatan faruwar fitina ai.
Amin, amin. To yanzu yaya za mu yi? Kin san da ita kaɗai Allah ya bamu, kuma ba mu taɓa aurar da mace ba.
To ai ni tuni na gama duk wani shirye-shiryen da uwa take ma ɗanta. Ni na riga na gama.
Allah.
Wallahi sai dai ɗan abin da ba a rasa ba.
Ta a ina kika samu kuɗi?
Mai gida kenan. Ka san dabarunmu na mata ko?
Mata kenan.
Assalamu alaikum.
Wa alaikumus salam. Wa alaikumus salam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikumus salam.
Ai gara ka je ka duba.
Bari in je in duba. Malam Bale.
Malam Samani.
Assalamu alaikum. Na gajiya.
Lafiya.
Hannu.
Adalla.
Ya na ganka haka?
Wato saƙo ne na zo in faɗa maka.
Ina sauraron ka. Amma ba dai an fasa auren nan ba ne.
A'a, ko kaɗan. Wato mahaifiyar yaron nan ne ta zo da wani hange wanda ni da kai ba mu hango ba. To kuma ba za ta yarda a ɗaura wannan aure na 'ya'yayen nan namu ba, ba tare da mun kai su asibiti domin tabbatar da lafiyarsu game da cutar ƙanjamau.
To shikenan, babu matsala, ni ma na amince a yi wannan gwajin.
To alhamdulillah, kaga kenan bayan 'yan kwanaki 2 ma ji sakamakon gwajin.
To babu matsala.
To madalla.
Babu matsala.
Madalla.
Na gode.
Madalla malam. Madalla. Madalla, abin da ya kawo ni kenan.
To ba matsala.
To madalla.
Yawa.
Madalla.
Mu za a ci ma mutunci? Wato suna zargin ƴata da yawon banza kenan ko? Da har za a ce wani a ɗauka ƴata a kai ta wani asibiti gwajin jini. To ba su isa ba wallahi, ba a haife su ba. Auren ma an fasa. Sai dai ya je ya nemo ta yarinyar can, amma ba Marka ba. Yawwa. Allah ya haɗa kowa da rabansa.
Kinga, kar ki faɗi haka. Ba abin da ta faɗa za ki kalla ba, mas'alar yaran za ki duba. Idan har kika ce za ki hana su wannan auren, a zahirin gaskiya kin zalunce su. Ba abin da ya dace da mu illa mu musu addu'a da fatan alkhairi. Kawai.
To yaushe har Tasalluwa ta yi wayewa da za ta ce a je a yi gwajin jini saboda cutar kanjamau? Wace Tasalluwa?
Na riga na amince a je a yi gwajin jinin nan. Gobe in Allah ya kai mu sai mu kai ta a yi, ba shi kenan ba?
Ni da ka bi ta tawo wallahi tallahi sai dai a fasa wannan auren. Don wannan ya kama da cin zarafi da wulakanci. Kowa ya tafi can Allah ya haɗa shi da rabon shi. A'a! Wannan ya yi kama da cin zarafi da wulakanci. Haba!
Kake haka, a je dai a yi gwajin nan.
Barka da zuwa. Lafiya kalau. Lafiya lau. Sannu. Yawwa, baba, me yake damun ka?
A ba ni ne mara lafiyan. ‘Yata na kawo a yi mata gwajin ƙanjamau.
To, matso. Tsaya daga can ko? Ya sunanta?
Sunanta Marka Sammani.
Shekarunta nawa?
16.
Shekara 16. To, ga wannan. Sai ka je ofis na gaba nan.
To.
Eh, sai ka ba su ko?
Su za su gaya mana tana da ƙanjamau ko babu?
A'a. Duk abin da suka yi za su damu da takardar.
To.
Ni zan in kuka zo sai muku bayani.
Sannu da aiki. Sannu. Likita ne ya ce mu kawo miki wannan takardar.
Okay. To, wace ce Marka a cikin ku?
Ga ta nan.
Okay. To, ku je reception ku jira mu.
To.
Ke kuma sai mu shiga daga ciki. To.
To, mai gida, ni ya kamata in wuce. In tafi gida in ɗaura gini. Saboda kaga likitan nan ya ce abin nan zai ɗau lokaci.
Kwa iya tafiya, ni zan jira. Ku je kawai, ku je.
Ba wani abu.
Ku je.
Sai ka dawo.
Assalamu alaikum. Malam, malam. To, ga sakamakon nan.
To.
Sai ka shiga ka ba wa likita, shi zai yi maka bayani.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. A'a. Eh, yalla bai. Da mun yi saɓani ai, yanzu nake ƙoƙarin fita ma daga ofis ɗin.
Ai, sun ce in dawo maka da takardar ne sai ka faɗa mana sakamakon.
To.
Likita, faɗa min mana in san me nake ciki.
To, na ga dai sun rubuta cewa she is positive.
To ai likita, ni ban san me kake nufi ba, ka faɗa da Hausa in sani da Allah.
To abin da nake so ka fahimta anan shine, ka gane, ko tana da shi ko ba ta da shi. Ina son ka saurare ni da kunnen basira.
Ni duk ban gane wannan maganganun da kake ba. ‘Yata ta kamu da cutar ƙanjamau ko bata kamu ba?
Shi yasa nake so ka yi haƙuri in maka bayani akan yadda.
Likita, dan Allah ka gaya min, ‘yata ta kamu da ciwon ƙanjamau ko ba ta da shi?
Abin da yake akwai yanzu a nan, ta kamu da ciwon ƙanjamau. Amma hakan ba wai shine zai sa ba za ta rayu kamar kowa ba. Ka gane? Kuma shawarar da zan baka shine ina so a zo min da ita. Idan ta zo, za mu zauna da ita, zan ɗora ta akan irin magungunan da za ta dinga amfani da shi. Kuma hakan ba zai hana ta ta rayu kamar kowa ba fa.
Doctor, ‘yata dai yanzu tana da cutar ƙanjamau.
Shine nake maka.
Tana da shi.
Tana da shi.
Baraka! Barka! Baraka!
Lafiya?
Ina kika je kika samo cutar ƙanjamau? Ina tambaye ki, ina kika je kika samo cutar ƙanjamau? Ba za ki magana ba. Ki magana. Ina kika samo cutar ƙanjamau?
Ka ina kika samu mana cutar ƙanjamau?
Wallahi ni ba ni da cutar ƙanjamau.
Marka, ina kika samu mana cutar ƙanjamau? Ina kika samu mana abin kunya a duniya, Marka? Marka. Eh? Ba da ke nake magana ba ne?
Ina kika samo cutar ƙanjamau? Ki faɗa min. Kin taɓa tarawa da wani ɗa namiji ne?
Eh, akwai wani lokaci da innata ta tura ni talla.
Kin fi kowa sanin abin da ya faru. Kuma ni ban ga amfanin ku a gidan nan ba, matuƙar ba za ki faɗa min yadda yarinyar nan ta samo cutar ƙanjamau ba. Kin ji na gaya miki.
Marka. Dan Allah. Sa maza gudu, maza gudu.
Assalamu alaikum.
To, ‘yar banza. Au kika tafi kika dawo min da wannan to wallahi yau in baki sai da kayan nan ba a cikin gidan nan, wallahi baki ba abinci. Wannan ma ai wulakanci. Ba tafi ba, tafi ki ban gurin ki sai kin sayar wallahi. Ha? Wannan ai wulakanci ne. Ya za ki dawo min da wannan kayan? An gaya miki to in baki je kin min tallan ba da me zan siya miki kayan aure? To sai in saka ki a ido ina kallon ki. To wallahi in baki sayar min da kayan nan ba ki dawo gidan nan ba za ki wuce ba kenan.
Ruwa ya sauka, ni'ima ta sauka, ranka daɗe, komai ya daɗi. A bana za a samu abinci ranka daɗe. Ƙwarai ma kuwa ranka daɗe. Wallahi tallahi. Ai Allah ya albarkaci ƙasar wannan karan. Yarinya. Me kika haɗa kai da gwiwa kika yi tagumi? Lafiya? Yarinya. Magana ake miki.
Yarinya, idan wata matsala ce in dai a garin nan ne, kakarki ta yanke saƙa.
Cikin uku.
Ki faɗa mana damuwarki, mu biya miki buƙatarki.
Dama innata ce ta ɗora min talla, kuma ta ce kar in dawo gida sai na siyar, ni kuma na zaga na zaga babu wanda ya siya.
To yarinya, kwantar da hankalinki, kakarki ta yanke saƙa, juye za a yi miki. Ƙwarai ma kuwa. Allah ya baka rai.
Dalo.
Ranka daɗe. Kakarki ta yanke saƙa yarinya. Jimana. Matso. Saurin me kike?
Ki je tsangayar Malam Zubairu ki raba wa almajirai wannan. Kin san zauren mai gari? To goben Allah ya kai mu, ki je can za a yi miki juye gobe. Yawwa. Allah ya maka Allah ya taimake ka. To wai mai gida ko bai gama ba ne ya yanzu ne na shiga yayi shiru ya ɗib shiru. A'a, kamar an ci me zan ci ne ne. To ni fa jira ne nawa. Allah ya taimake ka. Allah ya taimake ka. Barka da fitowa. Barka da sauka ranka daɗe. Barka da sauka ranka. Ya ki yarinya. To gashi ko? Gashi. Gobe ma ke iya dawowa. Yarinya, gobe ma ke iya dawowa.
Ashe bara ban hana yarinyar nan talla ba. Ashe duk lokacin da na yi nisan kiwo talla kike ɗora mata. Kin cuce mu. Wallahi kin cuce mu. Me kika nema a gidan nan kika rasa da har za ki ɗora wa ‘yarki talla? To yau ga abin da nake faɗa ya bayyana a jiki. To yau ga abin da nake magana a kai gashi ya fito fili.
Ka yafe mu dan Allah. Kuskure ne na riga na yi mai gida, don Allah ka yafe mu. Kuskure ne na riga na yi. Sai dai mu yafe mu nemi gafara daga gurin Allah. Kuma kai ma ina roƙonka da ka zo da ka cire wannan abin a cikin zuciyarka ka zo mun cece rayuwar yarinyar.
Ya zan yi in ceci rayuwarta? Ta wace hanya zan bi in ceci rayuwarta bayan kin jefa ta a cikin rayuwarta babu wani magani sai mutuwa? Ki faɗa min yadda zan ceci rayuwarta. Yarinya tana son mutum. A zuciyarta su yi aure su zauna lafiya, amma ki zo ki ɓata rayuwarta. Gaya min ta ya zan ceci rayuwarta.
Barka, barka, barka. Barka dan Allah, dan Allah. Barka. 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 Dan Allah.
Malam Ubale, dama gidanka nake so na je.
Ikon Allah, kaga ko ni ma gidanka nake so in je, don in tabbatar maka da gwajin jinin da aka ma Sadau.
Da ni na zo na nemi a yi auren Sadau da Marka.
Ƙwarai kuwa.
To yanzu gidanka zani dama domin a janye maganar, ba batun aure.
Haba Malam Sammani, don me yasa kake so ka dakatar da aure?
Ba raba aure nake son yi ba, amma dalilin da matarka ta kawo na cewa yaran nan sai sun je an musu gwajin jini shine musabbabin janye magana ta. Ka yi haƙuri, kuma ɗanka ina mai mishi addu'a da fatan alheri, Allah ya ba shi wacce za su zauna lafiya, wacce suke son junansu kuma.
Malam Sammani, me dalili?
Wato mai gari shi ya ci zarafin ‘yata, ya keta mata haddi, sannan ya sa mata cutar ƙanjamau. To wallahi ba zan bari ba, sai na ɗau mataki a kai.
Malam Sammani, wallahi, haƙiƙa iyaye su suka fi cancanta wajen kare haƙƙoƙin ‘ya'yayensu. Ina mai baka shawara, ka hanzarta Zuwa gaban sarki don ka kai ƙarar mai gari.
Na gode, Ubale.
Tasalluwa, wallahi duk mutumin da ya rasa mace mai zurfin tunani dole a zo a masa jaje. Da ban bi shawararki ba, da yanzu mun jefa ɗanmu cikin rijiyar da babu igiyar da za ta fito da shi.
Ai sun san halin 'yarsu, shi yasa suka lallaɓo suka ce a haɗa su. Gabaki ɗayan mu zama an yi ɗaya biyu babu kenan.
Ƙwarai da gaske. Tashi.
Wallahi, wallahi, duk cutar da Marka take da ita, dole sai na auri Marka, ko da ita ce ko za ta iya zama sanadin rayuwata.
Kai dakata. Ban haifi ɗan da ya isa ya bi abin da ran shi yake so ba. Ka yi tsararo wallahi. Don haka tun wuri ka canza tunaninka akan Marka.
Ka sanya ma zuciyarka haƙuri. Ya kamata ka sani abin da babba ya hango, kana tsammanin in ka hau rimi za ka iya hango shi? Na san amsarka ita ce ba za ka iya ba. Don haka ka sanya wa zuciyarka salama da haƙuri.
Baba, ai haƙuri baya tasiri a cikin wannan harka. Wallahi sai na aure ta,